Nan bismillah. Alaikum salam wa rahmatullah. Amin, amin.
Malam, bako ne ni.
Bako ne kai, daga ina?
Daga ni mazaunin jihar Lagos.
Jihar Lagos, eh. A nan aka haife ka. Wai wai wai, a Lagos.
Cikin shekarun nan shine na dawo nan kusa Abuja.
Cikin shekarar ka dawo Abuja. To ya kake jin Hausa garau a Lagos? Ka fi jin Yarbanci kenan ko?
Mu iyayenmu ma a nan aka haife su.
A can Lagos din ta babbar magana. Oh, eh, Obalende an ce duwa Hausawa ne ko? Agege. Eh. Na kar ka ɗauka, kar ka ɗauka. Na'am.
Malam, gaskiya zan yi amfani da wani kalma a wurin nan.
Da ka yi amfani da wata kalma a wurin. Allah ya sa kalmar dai mai sauƙi ne, ba ta da zafi.
Wannan majalisin jami'a ne.
Wannan majalisin jami'a ne, wannan haka ne, a jami'a ce.
A nan ne sallar Juma'a ɗazu ina ta ɗaga hannu, Allah bai yi.
Allah sa ban ganka ba, ban ganka ba, wai a nan yayin sallan Juma'a, na'am.
Wallahi malam, huɗuban da aka yi yau a masallacin nan.
Huɗuban da aka yi a masallacin nan.
A abin da na ɗauka.
A abin da ka ɗauka a masallacin nan.
Malam zai iya lecturing akan huɗuban, akan maganar da kai yau.
Shi ma zai iya lecture a kanta, zai iya sarwa. To alhamdulillahi, alhamdulillahi.
Ni ba abin da na sani akan ka ba ne na zo na tarar.
Allah.
Wallahi malam. Ni mu an ce mana malam Idris hayaniya yake.
Hayaniya ki haka suke faɗa, haka ne, haka ne dama mana. Gaskiya ne. Da wannan aka ɓata wannan da'awa sai a ce a ai hayaniya ne, kuma har waɗanda suke kiran kansu ahli sunna. Amma in ba rashin adalci ba, in ba rashin adalci ba, kai ka san maganganu da ake faɗa daga sama da shekara 30 zuwa yanzu, ba za ka ce maganganu ne ake yin su ba bisa ilimi ba. Amma don tsaban rashin tsoron Allah da hasada sai su ce wai hayaniya ne. To me hayaniyar? Ayan Qur'ani da muke jawowa muke fassara, kuma ba ku taɓa kawo aya ɗaya tak yau sama da shekara 30. Billahi allazi la ilaha illa ni ban taɓa ji ba wani ya ce ga wata aya da na fassara ta ba daidai ba, ko wani hadisi da na fassara ba daidai ba. Ko kun taɓa ji? Ko na ba da wata fatawa wani ya zo ya ce wannan fatawan nan ba daidai ba ce, ta saba ma Qur'ani, ta saba ni ban taɓa ji ba. Allah da iko, zan iya yin kuskure, amma ni nace ni ban ji ba. To amma duk wannan ce hayaniya, menene hayaniyar? Wallahi tallahi wannan faɗa ne da addini, ko mutum ya sani ko bai sani ba. Mutum ya jawo ayan Qur'ani ya fassara ta gwargwade da magabata suka fassara, ya jawo hadisi ya fassara kamar yadda magabata suka fassara, kuma ka kira shi hayaniya don baka son sa, don hasada. Wallahi masu irin wannan su haɗu da Allah. Irin wannan hasadar ta kawo fa duk karatun da muka yi da ku a nan, mun sauke littattafai, billahi allazi la ilaha illa huwa, yanzu inda da aka yanka ni ban san adadin su ba, ko da suke da alaka da fiqhu, ko da suke da alaka da aqida, ko da suke alaka da tarihi, ko da suke da alaka da wani ilimi, wallahi ban san adadin su ba. Amma kwata kwata a lokacin da ba social media, kasan ne, wallahi an hana su fita. Kawai abin da yake fita raddi, raddi kawai. Sai aka fassara da cewa ni ba da wani abu ma sai raddi, ko ba ka ba ne? Amma yanzu zuwan social media ɗin nan, Allah ya ji kan Malam Ibrahim, abokin Malam Sagiru, shine general manager Umar Odogo na BATV. Allah ya masa rasuwa, irin ciwon kidney ɗin nan ne da ana masa da dialysis. Allah ya masa rasuwa. Yace shi ya gaya Malam Sagiru ne abokinsa, shi ya fara saka ni ma a TV lokacin da aka ce za a tara malamai su riƙa amsa fatawa. Da wani ya ji sai zai samu Malam Sagiru gashi ya ce masa, na ji fa za a nemi malamai a Bauchi su riƙa amsa fatawa na addini, da riƙa bugowa live ana magana. Sai ce ka yi magana a sa Malam Idris mana, tunda abokinka ne. Malam Sagiru yana gaya masa ya ce a kawo su, a faɗi su, a kawo shi mana ciki, a sa sunansa kawai. Sai aka saka. Sai muka je da Malam Inuwa Zubairu, Malam Inuwa Zubairu na masallacin fada, da Kabiru Arabi na kofan Gombe, da Balarabe Isa Mu huɗu aka saka. Aka fara, Balarabe Isa ya daina zuwa, sauran suka dinga zuwa. Muka ci gaba da amsa fatawa a gurin. Mutanen gari suka dinga mamaki, wannan ne Malam Idrisu shine ake ba mu wannan munanan labarai a kansa, ake ce ɗan hayaniya ne. Malam Ibrahim ɗin, Ibrahim Ogodogon, kaji abin da ya gaba da Sagiru, ya ce shi a rayuwarsa bai taɓa ganin wadda kafar watsa labarai ta masa amfani irina ba. Tun lokacin ba yau sama da shekara nawa? 20. Lokacin ba handset. Sai bai taɓa ganin mutumin da kafar watsa labarai ta yi masa amfani irina ba. Ya ce da duk labarai mummuna ake watsawa, jita-jita, amma fitowansa kai tsaye ana masa tambaya na ba da amsoshi, duk sai goge wannan, sai da'awan ta karɓu a Bauchi. To a yanzu ma ni zan maimaita wannan magana. Ni a iya tunanina fa nace, ni a iya tunanina, ba laifi ba ne tunaninka in ya saba da nawa. A wannan ƙarni, a wannan zamani, ba wadda social media ta masa amfani irin da'awata. Ni ba tunanina, in ka tambaye ni dalili, ce maka ga dalili. Labaran da ake yaɗawa na ƙarya da sharri, to social media duk yawanci ta wanke. Yanzu in ka ga mutum yana wannan, sai dai mai son zuciya, ko kuma wanda bai sauraro. To wanda bai sauraro kuma wannan an yanke masa hanzari. Wajibi ne kafin ka yi magana akan mutum ka saurare shi, ka bibiye shi. Kaga in ka saurare shi ka bibiye shi, kana da yankan hujja, ka san kowaye, ka san me ke karantarwa, ka san aƙidarsa, ka san inda ya karkata, ka san abin da yake faɗa. Amma haka kawai ka ɗora magana akan mutum, baka taɓa zuwa inda yake ba, baka taɓa maganinsa ba, ko kuma ga social media kai ne mai ba da labari a kansa, wallahi ba za ka ƙare da Allah lami lafiya ba. Saboda haka mu social media ta amfane mu. To shine wannan bawan Allah nan daga Lagos yanzu ya dawo Abuja, yake cewa, malam, me sunanka ne? Ibrahim. Yake cewa shi yadda aka bashi labari na, da ya zo ya ji huɗuba ta yanzu da karatu na, ya ce ba haka ya same ni ba. To ai malam ba ka kaɗai, Malam Ibrahim, yawanci duk waɗanda suka zo suka kawo mun ziyara sukan ce, malam, mu labarin da ya ishe mana da kai ba haka yake ba ne. Kun ga Malam Sagiru ɗin nan? Gashi yanzu kudan bani da wanda ya fi shi a wajen majalisin nan. Wallahi mummunan labari aka bashi ya zo wurin nan. Kai shi kan ma yayi ma a kawo shi aka ki. Shi da tambaya da tambaya ya zo. Yayi makwabcinsa ya kawo shi. Makwabcin kuma yana iddi'ai shi mutumina ne. Amma wallahi saboda abin da yake kawo shi nan. To yau gashi. Ah, ai kuna da yawa. Ai kuna da yawa. Ah, ai kuna da yawa. To alaran ma wannan bari yayi magana ku ji zo. Eh, to dakata.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, muna godiya, Allah Ubangiji ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. Wato gaskiya ba abin da za mu yi wa malam sai dai mu ci gaba da masa addu'o'i na alkhairi. Allah Ubangiji ta'ala ya ƙara tabbatar da digadigansa akan wannan kira da yake yi na sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma mu ƙara addu'a duk waɗansu ne Allah ya shirya da su ya ganar da su. Idan ba masu shiryuwa ba ne kuma Allah ya mayar da kowane makiri da azzalimi da mugu makircinsa da zaluncinsa a kan shi. Abin da zan faɗa ni kaina yana daga cikin abin da ya yi sanadiyan tarayya na da malam abubuwa ne kamar haka. Abu na farko, gaskiya muna yara mu ma an bayar da labari wa iyayenmu cewa wani sabon malami ya fito wanda yake alola da Coca-Cola a Dutsen Tanshi. To don haka mu babban abin da ya kawo mu Shine zuwa mu ga yadda ake alwala da Coca-Cola muna yara. Amma malam bai ta a lokacin mu yara ne waɗanda muke yan leƙen asiri ba. Da haka idan muka zo muka samu malam yana karantarwa a rumfan zana, mu ne yara masu shiga cikin gida, ɗauko ɗan wani aika, ɗauko abinci, ɗan wani abu. Sai Allah kuma cikin ikonsa da ƙaddarawarsa, sai Allah ya ƙaddara kicibis malam sai aure 'yar unguwanmu. Sai muka zama daɓa zama 'yan gida kane kane. To wanda cikin ikon Allah da ƙaddarawarsa ma ga abun ba haka ba ne. Har wata rana da muka tabbatar da ba haka ba ne, har ni sai wata rana muna zago, sai malam ya ganni, sai ya ce mun, "Kai, ina ka ɓuya?" Na ce masa na san shi zai iya manta, amma wannan abu wallahi yau ma sai da na yi taɗin shi wa malamin da nake zuwa koyon karatun Ƙur'anin wurinsa, wato malami na Malam Lawan Yalwa Jahun. Yau ma da na masa taɗi da safe, na ce yana daga cikin abin da yake ƙara wa malam kima da kwarjini a idona, wannan abin da ya mu wanda ba zan manta ba. Bayan mun haɗu, malam ya ce, "Yaya na ganka kwana biyu ba na ganin ka?" Sai na fara ƙoƙarin sosa kai, saboda lokacin wando na ya wuce idan sawu, ni ma an ka ganni a jagom nake. Bayan mun yi haka, na fara bayani wa malam, sai malam ce, "Je sama ka jira ni." Da na je sama na jira shi, sai malam ya ce mun, "Ina irin kira'anka da kake daɗin nan?" Malam ya ce, na ce masa, "Malam, muna nan muna taɓawa." Ya ce mun, "To me yasa ma ba na ganin ka a wajen karantarwa?" Na ce masa, "Malam, kaji kaji abin da yasa ba gani na a majalisi. Allah ya yi rasuwa wa mahaifina, kuma wanmu ya buɗe mun shago a Nasarawa, a nan nake wuni, a nan nake kwana." Sai malam yake ce mun, "To dan yi mun karatun kan nan inji." A lokacin malam wallahi shi na ga zai iya manta. Sai malam ya ce mun in karanta masa Suratul Hujurat. Wallahi tsabagen nisa na da karanta Alqur'ani a lokacin, wallahi na manta wani sura ne Suratul Hujurat. A lokacin da malam a sama ya ce in karanta masa Hujurat, wallahi ba zan manta ba, malam ne ya tuna mun wani sura ne Suratul Hujurat. Ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu, dirrin da na zo karantawa, ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli wattaqullah, har zuwa ƙarshe. Sai malam ya fara mun farko yana yin wa'in wa'in wa'in. Sai malam ya sa ni ya ce mun, "Ka je ka bi ta surar nan, ka zo za mu tafi wa'azi, za ka raka ni zan yi wa'azi a garam, in Allah ya da kama mun karatu." To wannan abin da malam ya mun din shi ne dalilin da ya sa har kuka gani a yanzu a cikin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To da haka kun ga wannan falala kuwa, ai falala ne wanda mutum ba zai manta ba. Da haka muna addu'a malam, Allah Ubangiji ta'ala ya ƙara maka istiqama, Allah Ubangiji ta'ala ya taimake ka, abubuwan da kake na daidai Allah Ubangiji ta'ala ya taimake ka akai, waɗanda kake yi kurakurai Allah Ubangiji ta'ala muke roƙo ya gafarta maka. Ni kullum abin da nake ƙara jin daɗi wallahi in na tuna annabi ya ce hatta kifi da yake cikin ruwa da sauran ƙwari da dabbobi suna nema wa mai karantar da addinin Allah gafara. Nakan ƙara sa hope wa malam, insha Allah malam muna aljannatin firdausi ma'an nabiyina. Mana kurakuranmu. Assalamu alaikum.
Na'am, malam ƙarisa, malam na Lagos, Malam Ibrahim. Bari Malam Ibrahim ya gama. Malam Ibrahim, ci gaba. Da kaga haka.
Wallahi malam, ni maraya ne.
Kai maraya, Allah jikan iyayenka. Allahu akbar, Allah jikan iyayenka.
Amma malam, a rayuwar da na yi, ni na taso a cikin addini.
A rayuwar da kai, Ka ta alhamdulillah.
Amma kuma dai matsalar da aka samu shine na taso a cikin ƙungiya.
Cikin ƙungiya.
Wannan shine Wannan shine maganar
To fa. Gaskiya, a cikin ƙungiya, na'am.
Kuma na kai kololuwa a cikin ƙungiya.
Ka kai kololuwa cikin ƙungiya.
Malam, na gaya ma alaƙa na da ƙungiya za ka yi mamaki.
Allahu akbar.
Haka in na gaya ma da wa nake yi.
Allah. A'a, ba sai ka faɗa ba, na sani. Gaskiya ne.
Amma malam, Allah ya zama shaida yau.
Yau.
Kuma al'umman wurin nan su zama shaida.
Ya ce Allah ya zama shaida, mutane su zama shaida. Ya fita a ƙungiyanci. Allah. Alhamdulillah.
Wallahi malam, Allah shine shaida.
Allah shine shaida.
Aka yi Juma'a.
Da aka yi Juma'a.
Koma gida.
Da ka koma gida.
Sai na kira.
Ka kira.
Na ce ni fa Malam Idris ɗin nan yau fa na je Bauchi, saboda ni mahaifa na ɗan Bauchi ne.
Eh, Babanka ɗan Bauchi ne.
Babana ɗan Bauchi ne. A nan yayi rayuwa.
A nan ya rayuwa a nan, Allah sarki.
Aiki ne ya kai shi Lagos.
Ya kai shi Lagos.
Sai ya auri mama.
Ya auri mahaifiyanka a can.
Kuma a can muka
A can kuka rayuwa.
To da na zo yau sai na kira nake cewa ni fa Malam Idris ɗin nan.
Yau ma Idris ɗin da ake faɗa yau ba ka je ka gan shi.
Kuma na je masallaci dan da na zo wani yake Ai an ce za a mai da huɗu ba ƙarfe 11.
Eh.
Tun 10 da wani abu na zo.
Allahu akbar, Allahu.
Yau ne zan gani.
Yau kan zaka gani.
Ko dai yaya ne?
Ko dai ya ne ne. Malam Ibrahim, Malam Ibrahim.
Na kira na ce to ni ba yau na gan shi.
Yau ba ka gan shi, yau na gan shi. Kaman wata ya ce ya gan shi. Yau ya gan shi, Malam Ibrahim Abuja kenan.
Wallahi malam, Allah ya saka mana.
Amin, na gode Malam Ibrahim. Allah ya biya, Allah ya biya, Allah ya biya. Amin, yawa kai kuma Allah ma albarka, Allah jikan iyayenka da kakannu, Allah ya jika. Malam Allah. Na'am. Wa alaikum assalam. Maiduguri ka tsaya, bari wannan ya ta daga hannu, na'am. Kai ma bako ne, to fa. Kar kuma da ni Dan Fodiyo fa. Ka san Dan Fodiyo da ya zo na jaddada addini, baki bai dinga karɓa fa. Ba shine Yakubu Bauchi suka je su abin da suka tafi wurin sa ba ne, ko ina abin da aka dinga je. Tawaga tawaga. Wallahi yanzu kullum majalisin na wallahi tawaga tawaga kullum. Ba inda kai Maiduguri ma da Kano. Maiduguri rana ɗaya da ka samu tawaga uku ko biyar. Kano da samu wajen akwai rada tawaga bakwai daga Kano. Wannan sun tafi, wannan su zo. Hudu ba. A to ai da yau daga yin Juma'a na shiga. Daga Allah sarki. Dan oh mun gaisa da shi ko? Ne na manta ma, na manta. Allah sarki. Malam, to kai daga ina kake? Gombe. Gombe Doma kenan. Yace kafin yayi bayani ya so mu addu'a guda biyu, Allah ya saka. Na farko, Allah ya barci zuriya na, amin, da zuriyar mu gaba ɗaya. Na biyu kuma Allah ya ce Allah ya kare ni daga duk wani mahasadi da ke cikin ƙasar nan. Amin, amin, amin. Da ya taɓa daga hannu lokacin da ke bayanin huɗu ba bai samu dama ba. Sai a yanzu Allah ya ba shi dama. Bayanin da aka yi shine da ka zo nan, duk bayanin da ake a can,
Da na zo ni nan, bayanin da ake a can, ana cewa malam yana share awa ɗaya yana huɗu ba yana shirme.
A dace malam yana awa yana share awa ɗaya yana shirme. Haka suke faɗa. Ga huɗu ba.
To sai nace to yau ɗin nan Allah da zan yi sallan Juma'a.
Yau dai sallan Juma'a ne ya zama ganauji yau.
Da na yi sallan Juma'a kuma sai na ji malam ya magana kan alqada wal qadar.
Eh, alqada wal qadar, na'am.
Sai na ji hankali na kwanta.
Hankalinka ya kwanta.
Kuma na samu fa'ida.
Ka samu fa'ida. To alhamdulillah.